Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalolin jinin al'ada. Idan kina fama da matsalolin jinin al'ada ko kuma rikicewan jinin al'ada ko kuma dai wani abu dai wanda kika ɗan fuskanta sakamakon yadda kika saba yin jini, kika ga wani canji, to in Allah ya yarda ga hanyar da za ki yi ki bi ki yi amfani da ita domin ki magance wannan matsala ɗin a gida ba tare da kin sha wata wahala ba. Domin rikicewan al'ada akwai stress yana kawo wannan, sannan idan mace tana da sanyi shi ma tana iya samun rikicewan al'ada. Idan mace tana da cyst ko kuma fibroids, shi ma tana iya samun wannan. Sannan kuma idan mace tana da matsalan iska, ita ma tana fama da wannan matsala ɗin. To dai ko ma dai wace irin matsala ce, rikicewan jinin al'ada, lokacin da ya saba zuwa ya ƙi zuwa, ko kuma lokacin tafiyan shi ya yi ya ƙi ya tafi, ko kuma zuwan shi da yawa sosai, ko kuma da dai duk irin waɗannan abubuwan na rikicin al'ada. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan rikicewan al'ada, matsalan jinin al'ada, duk wani matsaloli na jinin al'ada za ki iya magance su da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai kika yi amfani da su, to za ki ga kin samu waraka a waɗannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Yadda za a yi shi ne ana samun garin raihan. Idan aka samu garin raihan, basil leaves, idan aka samu basil leaves, garin raihan, shi za a tafasa. Idan aka tafasa shi sai ana sha da zuma. Za kina tafasa shi kina sha a zuma, in Allah ya yarda ko da matsalan iska ce, ko da matsalan sanyi ne, ko da duka matsalan ma da yake haddasa miki wannan matsalolin jinin al'ada ɗin, da yardan Allah za ki samu waraka a shi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.